Da hasken zujaja. Za ka ga agogo misali, za a ce wannan agogon ƙimarsa naira miliyan 10 misali. Za a ga wani agogo a fuska duk iri ɗaya, shi kuma ƙimansa naira 10,000 ko 1,000 ma, a fuska duk iri ɗaya. Wanda ya ce da wannan agogon da wancan agogon irinsu ɗaya bai karya ba a wani ma'auni, amma kuma a hakika kai ka san ba irinsu ɗaya ba. Ko? Shi ne suke cewa wai zinare ko azahab a daji a inda yake dutse ne daga cikin duwatsu, amma sai mai ma'auni na gaskiya zai iya aunawa ya bambanta dutse da zahab. Ko in kana da ma'auni na gaskiya, to haka shi ma a cikin imani akwai ma'aunai na bambanta. Kuma wannan yana cikin abin da yake damun mutane har a cikin sauran mutane. Daga cikin abin da mutane ke yaudaran kansu da shi shine su ga bayin Allah salihai mutane kaman su. Ba ana maganan annabawa ba anan, balle kuma khairul nasi ajma'in sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan ma salihan bayi. Mutumin da tun da ya balaga bai taba kallon haram ba, halshen shi bai taba tuna ran da ya faɗi magana da gangar da saninsa ya ƙarya ba, bai taɓa tuna ran da ya zauna minti 10 ba a laula ba, bai tuna ran da ya yi ya jaddada alola da asuba daga alolan isha'i ba. Ko irin Abu Hanifa da aka ce ya yi shekara 40 ne, to ko dai ba shi ba dai daga cikin a'imma ana jingina Abu Hanifa, amma saboda yawan shekarunsa zai iya zama abin tambaya, dan bai rayu fiye da shekara 40 din da yawa ƙwarai ba, rayuwarsa gaba ɗaya shekara kaman 60 ne. To kuma mai shekara 60 zai iya shekara 40 a haka ɗin, Allahu alam, rayuwar shi 50 da wani abu ne. Yana sallan asuba da alolan isha'i. Na zai fito da idanu biyu da baki da kafa da hannu irin naka, amma kai ka san wannan mutumin ba irin ka bane. Ko akwai bambanci a cikin tsarki. To kuma tunda akwai bambanci a cikin tsarki, akwai bambanci cikin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, akwai bambanci cikin rauhaniyar ku. To mutane ma kenan da kuke rayuwa, to balle kuma khairun nasi ajma'ina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da zai ba mu wannan alqur'anin, kuma abin da Allah yake nufi da alqur'ani shine a aikata. To ya za a yi a aikata alqur'ani? Sai Allah ya haɗa mana alƙur'ani da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alƙur'ani a aikace. Ko wanda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta taƙaita mana magana da cewa kana khuluquhul Qur'an. Ko kuma ka ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da a yi masa biyayya. To amma in ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ya za a yi a gane biyayya ga Allah ma? Biyayya wato kaman zai zama ga mene? Ban san ko an fahimta ba. To sai Allah subhanahu wataala sai ya kawo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ku bi shi, in kun bi shi kun bi ni. Tunda ba ku san ya za ku yi biyayya, ba ku san wa za ku yi, ba ku san ya za ku yi ba. To ga annabi nan, in kun bi shi kun bi ni. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk da Allah yana wuce ma da jawabi, yana wuce wannan aktar din zuwa wasu aktar din wanda ba za su iya fahimtuwa ba. Ko kaman wajen bai'a, ko innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, inna ma yubayi'una Allah, hadda karawa da yadullahi fawqa aydihim, inna ma yubayi'una Allah. To saboda haka ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ya aje shi ya zama ƙololuwan tuƙewa na riska, ƙololuwan tuƙewa na duk abin da bawa zai iya isa zuwa gare shi, ko zai iya koyi da shi, ko zai iya riska, ko zai iya sani, sai ya zama bin sa to shine bin Allah. Kana neman ka bi Allah.